Mu tashi da mu 'yan gwagwarmaya da ku 'yan jarida, dukkanin mu tafiya ɗaya ne. Ɗan juma ne ɗan jummai, dukkan mu 'yan gwagwarmaya ne, 'yan wayar da kan al'umma ne. To mu ƙara ƙaimi mu wayar da kan al'umma su san haƙƙoƙinsu. Sannan muna kira ga gwamnati da tarayya da ta jihohi da ta ƙananan hukumomi su tabbatar sun kula da haƙƙoƙin al'umma, suna da ilimin, su ba jahilai ba ne, sun san haƙƙin ɗan adam. Saboda haka su yi ƙoƙari su kiyaye masa, ba sai al'umma ta yi musu bore ta nemi haƙƙin da ƙarfi ba. Wannan shine kirana, kuma ina roƙo da cewar al'umma su tashi tsaye wajen su ma sanin menene ma haƙƙin nasu, su yi bincike, su je ofisoshi irin na mutanenmu da a kowane ɓangare suke, su same su, za su gaya musu menene haƙƙinka na kaza a waje kaza, mai kana da haƙƙi a ɓangare kaza, baka da haƙƙi. To idan aka yi haka aka samu ilimi, to insha Allah za a samu sassauci wajen al'umura.
Kai tsaye a daidai wannan lokaci muna tare da Captain Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, ko in ce ambassador kenan, shugaban ƙungiyar nan ta kare haƙƙin ɗan adam, wato International Human Rights Commission a nan tarayyar Najeriya kenan, wanda kuma yau ita ce ranar tasu ta human rights ɗin, wato rana ta kare haƙƙin ɗan adam wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Shin Captain, me za a tofa dangane da wannan rana taku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda al'umma ta sani, Malam Bashir, yau take ranar kare haƙƙin bil'adama ta duniya baki ɗaya. Wadda kamar yadda jama'a da yawa sun sani cewar wannan rana ce da aka ƙaddamar, wato 10 ga watan 12, 10 ga watan Disamba kenan, wanda aka zauna a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan kafa ita Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan shekaru 3 ne ina jin, sai kuma aka yi tunani, ba don komai ba saboda matsalar nan da ta faru a Germany, wato da Hitler ya kashe kusan jama'a, ina jin kusan sama da miliyan 1, wadda a wannan lokacin ne sai aka yi tunanin cewa to ya kamata a kafa wannan ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa, wadda aka tara dukkanin wakilan duniya baki ɗaya, ba ƙasa ɗaya ce ba, ba ƙasashen Turawa ba, ba Asia ba, ba Larabawa ba, ba Afirka ba, a'a, duka duniya. Kowa in dai yana cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, to ranar nan sai da aka kira shi, aka yi zama da wakilinsu, kuma aka tantance, kuma aka zayyana waɗannan dokoki guda 30, wadda su ne ake kira 30 articles na Universal Declaration of Human Rights. Saboda haka da aka gabatar da su, aka saka wannan dokoki guda 30, wanda kuma har yau duk duniya, duk ƙasar da take da alaƙa ko take tare da take memba ce a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, to ita ma tana bibiyan waɗannan dokokin, tana amfani da su, wanda shi yasa ma a cikin constitution, wato dokar ƙasa taka ta ƙasar kanka, kamar misali dokar Najeriya, constitution na Najeriya misali, kundin tsarin mulki kenan ko kundin tsarin mulkin Najeriya, dole sai an ya fito wani abu na daga cikin wannan ƙudurori guda 30 ɗin na dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda yake ƙarƙashin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adaman ta ƙasa da ƙasa, sai an saka shi, shine ake cewa chapter 4 a cikin wato kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, wadda yana nan ciki, kuma duk abin da aka tattauna a cikinsa shine abubuwa na kare haƙƙin bil'adama.
To, misali, mu duba mataki na tarayyar Najeriya da kake jagoranta.
Haka.
Shin ya kake kallo dangane da batun kare haƙƙin ɗan adam? Shin talaka, haƙƙin talaka yana karuwa ko kuwa ya batun yake?
To, a haƙiƙanin gaskiya ba za mu ce yana karuwa ba, saboda yanzu a tarayyar Najeriya, ko in ce ko a Afirka, bari dai mu ɗauka tun da maganar Najeriya muke yi. A Najeriya abin ba haka yake ba, saboda kusan akwai dokoki waɗanda gaskiya an yi violating ɗinsu.
An karya su.
An karya su, ba a bin su yadda ya dace. Me yasa na ce haka? Saboda za ka ga yanzu mutum talaka ya yi laifin da bai taka kara ya karya ba. Mu ɗauka ma batun sata. Za ga ɗan talaka ya yi saci kaza ko ya saci ƙwan kaza, amma sai kaga an je an ɗaure shi, ya yi prison akan ₦10,000, akan 15,000 a wasu lokuta. Kamar a wannan rana Irin ta yau bara da muka je, me yake da suna, muka je gidan gyaran hali, correctional center kenan. Da muka je, abin da muka gani, akwai waɗanda za ka ga akan 10,000 an ɗaure su, akan 15,000 an ɗaure su. Bayan kuma a tarayyar Najeriya nan talaka ya sani cewar yana gani a rubuce, yana ji a kafafen watsa labarai kala-kala cewar wasu sun saci trillions kaza, amma kuma ga suna yawo a gari, ana ganin su, har ma ana busa musu jiniya, suna bi ana gaishe su, ana kaza ana kaza, har ma ana karrama su ko kuma ana ba su manya-manyan mukamai a cikin gwamnatin tarayya. Saboda haka wannan yake nuna cewar kamar dai batun nan na abin nan na doka, ɗaya daga cikin dokoki 30 na Majalisar Ɗinkin Duniya, cewar babu bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka a harkar shari'a, to kaga an karya ta kenan wannan doka. Sannan kuma ai har ga mu doka ta musulunci ita ma an karya, tunda a harkar shari'a babu talaka, babu mai kuɗi, babu mai sarauta, babu wanda misali talaka. Tunda ai idan ba a manta ba, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma ‘yarsa na Fadima, yake cewa da aka zo kan wata kadiya ce mai tsawon, kissa ce mai ɗan tsawo, amma sai yake cewa da a ce Fadimatu ‘yar gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallama za ta yi sata, da na yanke mata hannunta. To kaga kenan babu maganan discrimination, babu bambanci a tsakankanin al'umma. Kowa ya laifi daidai ne a masa hukunci da daidai da abin da doka ta tanadar ta ƙasar. Wannan shine adalci kuma shine daidai. To a hakikanin gaskiya ba a irin wannan a tarayyar Najeriya. Sannan idan muka ɗauko maganar tsaro, tsaro yana daga cikin haƙƙin bil'adama, haƙƙin ɗan adam ne ƙasarsa ta bashi tsaro. Shi ma yana nan daga cikin wannan ƙudurori guda 30 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ta tattauna a kansu, ta ayyana su a wannan irin rana ta 10 ga watan wannan shekara ta shekara 1948. Yau magana kenan ake ta shekara kusan 76. Yau shekara 76. To a irin wannan rana ta yau shine Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana irin waɗannan dokoki guda 30 da nake kawo su ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka an karya domin me? Domin idan aka duba yanzu a gurare da yawa babu maganar tsaro. Tsaro kusan ya zama tarihi a wasu yankunan, musamman idan ka je kamar irin wani ɓangare a yankin Kaduna, wani ɓangare a yankin Niger, wani ɓangare a yankin Katsina da Zamfara da Sokoto da kuma Kebbi da kuma Maiduguri a gabashin tarayyar Najeriya kenan.
Idan masu kallon mu sun fahimce ka, kana so ka ce kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba dangane da kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya kenan?
Eh, za mu iya cewa haka. Alhamdulillahi ana ɗan kwatantawa, tunda kaga har hukuma aka kafa, wadda tun shekarar 1996 aka kafa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya.
Ta gwamnati.
Ta gwamnatin tarayyar Najeriya, wanda a lokacin su ma sun ɗan kwatanta iya nasu ƙoƙarin, duk da dai lokaci ne na mulkin soja wanda ake kamar mulki ne ma na kama kariya, amma alhamdulillahi sun yi ɗan abin da suka yi kuma suna yi. Sai dai abin da na faɗa na matsaloli da muke da su na son kai da kuma bambanci, wanda bambancin nan har kullum muna ƙara maimaitawa kuskure ne kuma karya doka ne, ƙin bin doka ne.
Yanzu ina mafita, musamman hanyar da kake ganin za a bi a ci gaba da kare wa talakan Najeriya haƙƙinsa?
To talakan Najeriya farko shine sai mu ɗin da ku 'yan jarida mun tashi tsaye wajen wayarwa da shi talakan ma kai, ya san cewar ma shin wai menene ma 'yanci, shin da me da me da me da menene yake da haƙƙi gwamnatinsa ta yi masa. Domin wasu matsalolin da suke faruwa shine al'umma da yawa bata ma san menene haƙƙinta ba balle ta nema. Sai ta san haƙƙinta kamar yadda ka sani kafin ta je ta nemo haƙƙin. Idan baka san abu ba, ai ba a maganin ma ka neme shi. Saboda haka wannan kira shine nake yi da kai ku 'yan jarida da mu 'yan gwagwarmaya misali, sai mun tashi tsaye ga baki ɗaya wajen wayar da kan al'ummar mu, saboda ba don komai ba su san haƙƙoƙinsu. Idan suka san haƙƙoƙinsu, to shikenan daga nan ne za su fara tashi kuma har su nemi haƙƙin nasu. Saboda idan wai shi wai aka ce wai makaho bai san ana ganin sa ba sai an taɓa shi. To idan al'umma bata nuna cewar ta san haƙƙinta ba, to shikenan su waɗannan shugabannin namu, tunda kusan yawanci ba Allah ne a gaban su ba, sai ka ga suna ta tauye haƙƙoƙin a rashin cewar sun san al'umma ta jahilci haƙƙoƙin nata.
Cikin sakan 30, ina saƙonka na ƙarshe.
To alhamdulillahi, kiran da za mu yi shine Kamar yadda na faɗi daga ƙarshe, mu tashi da mu 'yan gwagwarmaya da ku 'yan jarida, dukkanin mu tafiya ɗaya ne. Ɗan juma ne ɗan jummai, dukkan mu 'yan gwagwarmaya ne, 'yan wayar da kan al'umma ne. To mu ƙara ƙaimi, mu wayar da kan al'umma su san haƙoƙinsu. Sannan muna kira ga gwamnati da tarayya da ta jihohi da ta ƙananan hukumomi su tabbatar sun kula da haƙoƙin al'umma, suna da ilimin, su ba jahilai ba ne, sun san haƙƙin ɗan adam. Saboda haka su yi ƙoƙari su kiyaye masa, ba sai al'umma ta yi musu bore ta nemi haƙƙin da ƙarfi ba. Wannan shine kirana, kuma ina roƙo da cewar al'umma su tashi tsaye wajen su ma sanin menene ma haƙƙin nasu, su yi bincike, su je ofisoshi irin na mutanenmu da a kowane ɓangare suke, su same su, za su gaya musu menene haƙƙinka na kaza a waje kaza, mai kana da haƙƙi a ɓangare kaza, baka da haƙƙi. To idan aka yi haka aka samu ilimi, to insha Allah za a samu sassauci wajen al'umura. Amma tabbas akwai matsaloli da yawa wanda muka ayyana wajen kamar yara ƙanana da ake tozar abin da ake cin zarafinsu, da mata da maza. Sannan akwai yawanci matan aure, su ma ba su tsira ba. Sannan al'umman gabaki ɗayanta kuma, musamman talakawa, su kuma ba su tsira ba a hannun jami'an mahukunta, ko in ce jami'an gwamnati, ko in ce hukuma ko gwamnatin tarayya misali, ko na jihohi, ko kuma na ƙananan hukumomi. Saboda haka dole sai mun tashi tsaye kuma mun yi kira, mu ci gaba da yayatawa cewar kaza haƙƙi kaza ne, kaza kaza ne. Wannan shine zai tallafa mana insha Allah.